Wai kuna tare da shi ya mai da kai mutum, ƙarya kake yi. Komai darajarka, komai kirkinka, wallahi tallahi sai ka ce Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi. Yanzu duk waɗannan 'yan ta'addan yaran da ya koya musu watan sata, mai ya koya musu sata, shi ya ɗaure musu gindi. Ya ce lokacin muna filin ma'aha da muka rushe, yara sun samu jari a wajen rodika da sauransu. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi wannan, ba kwamanda ba. Haka kuma da aka zo filin Idi, yace idan sun kai hawa 1000 dan kaza kaza su sai mun rushe. Ya rushe, yara suka zo suka ringa sata, satan ma ta huce ta rodi. Da ɓarawo da mai kaya ake wawaso a fasa kanti. Na taɓa baka labarin wani mutum ina da cinikinsa miliyan 7, tun da ran Asabar ne suka fara wannan iya shegen na cin mutuncin al'ummar mutanen Kano 'yan kasuwa. Wallahi su uku da ɗansa da ƙaninsa sun zo sun buɗe kantin za su ɗauko kuɗin, sun fara ɗaukan kuɗin. ‘Yan iskan nan suka gani sai suka taho yiwu, suka ɗeba kuɗin, suka ɗeba kantin. Kuɗin ma da yake hannun sai da suka cirge, domin su uku ne, su kuma waɗannan ‘yan iskan yaran sun fi su 50. Haka fa suka dinga ɗauko ‘yar kurkura suna fasa kantinan mutane, ga jami'an tsaro su yi lodi, su je su sauke, su sake komowa su yi lodi. Kaga ba maganan ma filin ma a hada aka ɗebi rodi ba. Ya koya musu sata, sun zo sun kashe kayan mutane, wasu a nan take, wani da i shi kenan sai ya mutu saboda zuciyarsa ta fashe, saboda rashin mutuncin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa aka yi musu, aka karya musu dukiya. Kuma duk kazancin mutuncin Rabi'u Musa Kwankwaso, shi a tunaninsa, ka san yadda ka san hankaka haka yake da tunani, ba tunanin ƙwarai gare shi ba Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Shi yana ganin wannan fili za a samu ɗaruruwan kantina na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko na Profesa Hafsa ko na 'ya'yansu su Abba. Allah da iko ike sai gashi har aka gama rushewa ba a rushe kantin watan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko na Profesa Hafsa ko na 'ya'yanta ba. Duk mu 'yan siyasa aka ba da wasu 'yan kasuwa, har da sarakuna an ba su, har ga masu kuɗin Kanan nan an ba su, har ga malaman jihar Kano an ba su. Kowa an ba shi, kowa ya sayar. Kuma sayarwa da aka yi, 'yan kasuwa ne suka saya, su suka gini, su suka sa dukiyarsu, amma saboda gwamnatin tana hannun mutanen banza ga falalu marasa mutunci marasa imani a siyasa, suka kakkarya mutane. Sannan kuma saboda rashin kunya irin tasu, wai sun zo suna addu'a, wai addu'a suke da wasu shashashan malaman su ɗan bokaye. Wasu zo suna addu'a wai an zalunce su kaza kaza. Akwai manyan azzalumai a duniya irin ƴan Kwankwasiya. Ya za ku yi ku sa rahama Allah ku ce Allah zai kallace ku, bayan idan ba ka kishin al'ummar bayan Allah, ba ka kishin hukuncin Allah. Domin shaidar mutane a duniya ita ce shaidar da za a yi maka a lahira, kuma Allah ya yarda da ita, manzon Allah ya bayyana ta. Amma saboda rashin mutunci na malaman ƴan Kwankwasiya da nasu, duk iskancin da ƴan Kwankwasiya suke a siyasa, baka taɓa jin malaman nan sun fito sun ce ba daidai ba ne. Har su waɗannan malaman da ake ganin wai su ma malamai ne na sunna ko menene menene, dukka gaba ɗaya shiru suke, da yake su ma munafukan malamai ne. Su ma sun riga sun juye sun zama ƴan Kwankwasiya, sun sa wannan jar hula banzar, duk irin abin da aka yi a cikin hula, abin da ma a ha'i duk ya shiga kwakwalwarsu. Ka san dalilin wannan hular kenan. Wannan jar to kana sa ta duk wani abu nata na iya shege da aka shirya na makirce makirce duk ya shiga ciki. To kana sawa idan ta gumi, to duka wannan aƙida sai ta ringa shiga kwakwalwarka, aƙidar ma aha. Shi isa i gama mutane.
A kasuwa fa ake zuwa a siye ta fa.
Wa kasuwa ce, ai jar ce. Jan ne abin a jan yake.
To duk jajayen hulunan da ake sawa.
Duk jajayen huluna ai manufar da ta Kwankwasiya ce, ba wai munafa ba ce ta wani mutum daban.